Wanda duk yake da iyaye ko yake da ragowar uwa ko uba, ya kiyaye kansa, ya rabu da, ya yi ƙoƙarin cewa ya ga ya rabu da su lafiya. Idan ba ka yi ƙoƙari ka rabu da iyayenka lafiya ba, to ka sani ka jawo kanka musibar duniya da lahira. Iyaye ba wasa ba ne, iyaye ba wasa ba ne.
Kun ga uwa kenan da uba, wanda duk yayi sakaci suka la'ance shi ko suka tsine masa bisa haƙƙinsu da ya shiga. Akwai tsinuwar da ba ta tasiri. Haƙƙinsu ka shiga, suka la'ance ka, suka tsine ma, suka yi tur da kai, suka yi kuka, suka zubar da hawaye, suka yi Allah ya isa, suka yi da'awatul mazlum, wallahi mutum ya shiga uku. Ba abin da za ka
Taqul uffin wala tanharhuma wal abawaini, iyaye guda biyu, ibrir, kai musu da'a, ka kyautata musu. Wa in lam yuslima, ko da basu musulunta ba, ko da kafirai ne, dole ka kyautata musu matukar iyayenka ne, don saboda sun yi sababin zuwanka duniya. Yace wala taqul uffin, karka ce musu uffin, karka musu tsaki, karka gaya musu wata kalma wanda za ta bakanta musu rai. Wala tanharhuma, kuma karka daka musu tsawa, haramun ne domin iyayenka ne.
Duk yadda uwarka take ko ubanka, uwarka ce, ubanka ne. Sunan ubanka, manzo Allah ya ce in ka kyamata haram ne ka ji kanshin aljanna. A ce ya sunanka, a saboda ubanka talaka ne, sai ka ɗauko sunan kakanka da ike shine mai kuɗi ko shine mai sarauta, sai ka ce wani. Manzo Allah ya ce haram ne ka ji kanshin aljanna balle ka shige ta. Kyamar sunan uban, balle ka wulakanta uwa ko uba. Shi yasa wallahi jama'a, kuskure ne duk yadda zamani ya juya kaka wulakanta iyayenka, danginka, ka sadar da zumunci, ka mutunta mutane, wallahi sai ka.